Wannan shine babban birnin jihar Zamfara, wato Gusau. Kuma kusan wannan gari sai in ce shi ne gari mafi girma da kuma yawan jama'a a faɗin jihar Zamfara, wanda ko ba komi dama duk garin da aka yawanci, ko in ce mafi yawa duk garin da ake sa shi shine hedikwatar wata jiha a Najeriya, to gari ne wanda kusan shi ne wanda ya samun ci gaba ta hanyar yawa da kuma faɗin gidaje da kuma ci gaba ta hanyar kasuwanci da sauran gine-gine. Kuma kamar yadda bari mu faro tun daga farko, jihar Zamfara jiha ce wadda aka ƙirƙiro daga tsohuwar jihar Sokoto, ko in ce daga jihar Sokoto a shekara ta 1996, ma'ana kimanin shekara 27 da suka wuce. A wannan gari na Gusau ya yi gwamnan farar hula, ko in ce shugaban ƙasar da ya ƙirƙiri jihar Zamfara shine marigayi Janar Sani Abacha, wanda marigayi Janar Sani Abacha, wanda Allah ji ƙanshi da rahama, ya rasu shekara 20 da wani abu baya, ko in ce yana ma kan karagar mulki Allah ya masa cikawa. Tun bayan ƙirƙiro jihar Zamfara an yi gwamnoni guda biyar. Eh, guda biyar. Na farko shine gwamnan mulkin soja, Kanar Jibrin Bala Yakubu, wanda ya jagoranci jihar tun daga lokacin da anka bata state ɗin zuwa shekara ta 1999, lokacin da anka koma mulkin farar hula, wanda a daidai wannan lokaci wanda ya jagoranci wannan jiha mutum na biyu shine tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda kusan shine gwamnan farar hula na farko a duk faɗin jihar Zamfara, wanda bayan ya ƙara mulkinsa na shekara 8, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda cewa in gwamna ya shekara ta farko, a shekarun farko 4, to yana da dama na ya ƙara fitowa a zaɓe shi ya ida cika shekaru 4, shekaru 8 kenan, wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya shata kuma ya ayyana ga kowane gwamna idan ya samu dama da sahalewa ta al'umma ta yi. Wanda bayan ya sauka mulki daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007, shekara 8 kenan ne, ya ba magajinsa ko mataimakinsa wanda al'ummar jihar Zamfara suka zaɓa, wato Alhaji Mahmudu Aliyu a Shinkafi, wanda shi ma ya jagoranci jihar daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2011. Ma'ana shi a zangon mulki a ɗaya yake nan ne, wanda daga nan ne shi kuma zaɓaɓɓen sanata, ko in ce Sanata Abdulaziz Yari, ya karɓa a wurinsa, wanda shi kai ne Sanata Abdulaziz Yari ya shekara 8 ne, wanda ya fara mulki tun daga shekara ta 2000 da, ko in ce shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019, wanda ya yi shekaru 8 a kenan shi ma. Wanda baya ƙara mulkin sa ne a gwamna mai ci a yanzu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya karɓe sa, wanda shi ma yanzu kusan in ce 'yan watanni kaɗan ya adda saura ya ida cika shekaru 4 a kan karagar mulki, wanda kuma ba san abin da Allah zai yi ba. Wannan shine mataimakinsa, ga yana yana wucewa gaban mu kamar yadda kuka gani, wato Sanata Hassan Muhammad Nasiha a Gusau, a mataimakin gwamnan jihar Zamfara kenan ne a mai ci a yanzu. Yawa, to haka ne.
To wannan shine garin Gusau, kuma wannan ita ce jihar Zamfara, a jiha wadda yanzu haka ana kusan in ce dai ana kiranta 'yar jaririyar jiha, amma dai da haka nan ne yanzu ta yi ƙarin a kira ta jaririya. Me yasa ni ta ƙarin a kira ta jaririya? Duk wanda shekara 27 to yana ganin ba ma sai dai a ce matashi mai jin jini a jika. To muna fata Allah ya kawo muna dawwammamen ci gaba a jihar mu ta Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Sannan ne ya kawo mana zaman lahiya a wannan jiha ta Zamfara da kuma ƙasar mu Najeriya a baki ɗaya. Na gode, sai an jima ku sai mun kawo muku wani bidiyo akan abin da ya shahi wani abu daban. Sannan muna kuma neman afuwa ku ganin cewa da zan in ce kwanaki mun ɗora muku bidiyo ya, amma dai insha Allah yanzu nan ma kusan wannan bidiyo mun yi shi ne domin yin gwaji akan gyare-gyaren da muka yi, domin tabbatarwa idan abun da muke ƙoƙari mu ga mun yi ya tabbata. Da fatan za ku gafarce mu akan wannan tsaiko da ake ci gaba da samu, wanda muna tunanin Allah da kafin zuwa ƙarshen wannan watan za mu shawo kan matsalolin da muke fuskanta domin ci gaba da kawo muku bidiyo masu matuƙar faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Na gode, da fatar za ku yi ni lafiya. Sunana Abdulmalik Sa'idu daga Gusau.